Kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Tauraruwa tare da ni Nafisa Abdulkarim. Tauraruwa shiri ne da za mu dinga gayyato muku mata da suka yi fice kuma suka kware a fannonin da suka zaɓa na rayuwa. Manufar shine su zama ababen koyi ga matasa mata masu tasowa, ga waɗanda suke sha'awar su koyi abin da suka koya ko kuma su shiga fannin da su ma suka bi. A cikin shirin Tauraruwa muna tare da fitacciya ma'aikaciyar mai ƙawata gidaje, masu tsara gidaje kamar ofisoshi da kuma wuraren aiki, su ƙawata shi su yi kyau da ban sha'awa da kyan zama. Kafin in sada ku da tauraruwar tamu, za mu je zangonmu na farko inda za ku gani da kanku wace ce tauraruwar tamu, me take yi kuma ya aka yi ta fara abin da take yi. Ku biyo mu.
Sunana dai Aisha Aminu Iliyasu. Na fara firamare na a Adamawa da secondary duk a Adamawa na yi. Sai na je polytechnic shi ma a Mubi, Adamawa State. Daga Adamawa State na yi aure. Da na yi aure shikenan sai muka tafi da mai gidana Ingila. Da na je Ingila a can na je na shiga makarantar harkar ɗinkin nan. Sunan makarantar Reading College of Technology. So akwai department department ne, akwai fashion, akwai food, akwai kuma beauty. So sai ni na je na shiga ɓangaren da ya shafi su ɗinkuna. To a nan ne dai na koya wannan ɗinki. Shekara ɗaya ne nake karatu akan ɗinki. A shekara ɗaya na zauna na kammala. To da na dawo gida kuma sai na ga yana da kyau in haɗa da irin ɗinkunan nan nan. Shi ma dai na samu na koya. To bayan na koya wannan ɗinkuna irin namu na nan, sannan kuma daga baya na yi deciding dai na ce bari in samu mata su ƙaru da abin da na koya. More especially wanda ba su iya samun opportunity da na samu har na je can ƙasan na zo na koya ba. Shi na ce yana da kyau in zo na koya wa mata abin da ni ma na koya, ya zama sun dogara da kai su ma kamar yadda na dogara da kaina. Kun ji tambayan da ta yi ko? Inci 60 ne ƙarfe. Sannan kuma na ce muna buƙatar 4 yard, yadi 4 kenan. Yadi huɗun nan kuma wajen inci 144, 144 yard. So wannan 4 yard da muke buƙata saboda mu samu wannan gathers ɗin nan, tattaran nan ya fito, sai kin yi wajen tripling, kin ninka shi kusan sau uku, ko da bai ƙarasa sau uku ba. In kin sa shi ne labule zai yi tattara ya yi kyau kamar wanda na gaya muku za mu yi. Da na fara koyarwa, farko dai da na fara koyarwa na fara da ɗalibai biyar ne. Kin san shi abu in ka ce ka iya, ana sa a gan shi a zahiri. A taƙaice dai na yi wajen shekara 3 ina koyar da wannan abun kyauta. So ina so kawai baban mai gidana, Allah ya ji ƙansa da rahama, shi ya taimaka mini ya saya mana takardu da su tape da scissors mu ci gaba da koya wa mata. So irin matan area nan gaba ɗaya shekara 3 dai a kyauta na koya musu wannan ɗinki. To ana nan ana nan yana ƙaruwa. Yanda na fara ina yi ne suna gani, daga baya sai muka yi introducing system ɗin su kawo kuɗi a saye kaya. In an nuna musu su je su ɗinka, don ka ce ka iya abu, ai ana son ganin sa a zahiri. To a haka muka yi, nake nunawa, na nuna musu, na yanka musu, su je gida kuma su je su yi. To aƙalla dai mun samu kusan tsawon yanzu shekaranmu na 18 kenan muna wannan training. To wannan shine aikin da zan baku yau ku je ku yi a gida, ku ɗinka shi, kowa ta auna daidai taganta ta ɗinka shi, kuma ta zo ta bani ansa inci nawa ne taganta, yadi nawa kuma ya isa. So sai mu zo kuma mu zira shi ku ga yadda zai baku tattara. To ɗaliban nan dai wanda muka yi rajistarin suka fara aƙalla dai sun fi 5,000. But along the way wanda za su fara complete daga farko har zuwa daga 1 zuwa 4 ɗin, su ma wanda muka yaye sun kai wajen 4,000 or even more than that ma, saboda yanzu ba da record ɗin. Don wasu a hanya suke tsayawa, wasu kawai in sun yi second class ɗinmu ya gamsar da su. Dama first and second class ɗin shi ɓangaren ɗinki ne kawai. To wasu sun gama ɗinki kawai shi kenan. Wasu kuma sai su haɗa da interior ɗin, 3 and 4 class kenan wanda muke da.
Yanzu wannan shekarar ne muka yi introducing event class da kuma class 5 kenan, mun yi advancing abun. So far wannan new classes din ba su fara graduation ba, su yi graduation ba sai end of this year. Na samu nasara sosai a wannan sana'a saboda me nasarar? Nasarar shine kaman yanzu mata nawa bayan sun bar wannan makarantar na Salfat sun je sun dogara da kansu. 'Ya'yansu sun koyar da su, wani unguwa unguwa duk sun koyar, haka har gwamnati suna ɗaukan su su je su ƙara a faɗakarwa, su koyar da abin da suka koya. To ni yana cikin ɗaya daga cikin burina in ga mace tana da abun yi, ta zama dai self-employed, ko ba haka ne ba. In kin iya aiki, aikin da kike yi haka 'ya'yanki za su taso. Yanzu mu 'ya'yanmu mata su suka fi yawa ma. Saboda haka ni abun alfahari ne sosai a wajena. Ina kuma farin ciki da yadda abun yake ƙaruwa. Kowane shekara ƙaruwa yake yi baya baya. Mata da yawa sun koya wannan, har 'ya'yansu har gwamnati ma duk sun san da zaman makarantar nan. So wanda suka koyar a nan ma gwamnati suna ɗiba su suna koyarwa irin a wurare da yawa. Seminars da yawa ma muka yi. Mun rubuta ma, na rubuta ma curriculum akan interior decoration for Nigerian Polytechnics mun rubuta. Sannan seminar da yawa na faɗakar da mata muna zuwa mu je mu nuna musu ga yadda sana'a yake. Da yawa dai ana ta gayyata na, kuma ina nuna musu kamar yadda na fara ni ba da kuɗi na fara ba, ilimin kawai na fara da shi. Keken ɗinki guda ɗaya na fara da shi. So da shi na fara ina nuna musu akan cewa ba komai ba ne za a ɗauka kuɗi a baka. Da shi na fara up to yanzu yadda kika gani nan da keken ɗinki ɗaya. Sannan gwamnati ma suna tura ɗalibai industrial attachment, har 'yan wannan corpers ma suna zuwa, wanda suke jin labarin nan in sun zo service sai su zo kuma su haɗa tare da Salfat. So duk wayannan abubuwan muna yi. Da sauransu duk dai a nan ɗalibai suke koya. Ga su tuntumaye nan. Duk wanda ya completing Salfat zai yi wayannan ayyuka. Apart from ma nan kawai ɓangaren interior ne ba, muna yi wa mutane har gidajensu ɗinkuna da sauransu. Kuma da ɗalibanmu muke zuwa suna gani yadda muke yi, ba wani ƙyashi ba komai, har gidajen mutane duk suke nunawa. Free wanda suke zuwa training industrial attachment da 'yan corpers ɗin nan za su zo kawai tun da daga makaranta aka turo su, sai dai kawai dole ne mu ce musu su saya kayan da za su yi practical ɗinsu da shi. Dan ni I believe in practical. A makarantar da aka koya mana dole practically sai kin nuna abin da kika yi, ba wai da baki kawai ba. So dole shi yasa su zo su sassaya kayan su. In an ɗinka kuma naka ne, duk haka ne system ɗinmu. So that shine zai zaka riƙe ka nuna wa mutane ga abin da kai ma ka iya. To yanda nake tafiyar da shi dama da yake shi wanda Allah ya haɗa ni da shi namiji ne mai ƙwazo. Shi duk abin da ake yi ƙarfe 7 ya riga ya gama da gida na safe. To zan tashi da safe in shirya duk abin da zan yi, ƙarfe 7 ya tafi. In ya tafi ƙarfe 7 ni kuma zan dudduba wasu abubuwan da zan yi kafin a ce ƙarfe 9 shi ma na kammala harkokin gida. Da yake yaran ma a cikin ɗaya daga cikin 'yata ma ɗaya tana taimako na ne in tana boarding school ne, amma in tana nan tana taimaka min, ita ma ta yi makaranta. To su kuma ragowar dama maza ne za su tafi makaranta, ni kuma ai kin ga makarantar yana nan a haɗe ne da gidana. Fitowa kawai zan yi daga gidana in ci gaba da harkokina. So ba wanda ya takura wa wani a cikin ayyukan gaba ɗaya. Na gida bai takura wa makaranta ba, makaranta ma bai takura wa gida ba. Shawaran da zan ba su shine kullum dai abin da muke buri da shi, mace dai ta zama ta dogara da kanta, tana da abin yi. Saboda shi a rayuwa kullum ka yi ta jiran miji ne zai maka komai, akwai gajiya a ciki. Kullum ki roka, za ki ga macen da ta kullum yau ta ce ba ni, ba ni, ba ɗaya take da matan da za ta yi wa kanta komai ba. Kin taimaka wa mijinki in kina da sana'a, kuma ki zo na babu sana'an nan bai da amfani. So ko da ma an yi makarantar, gashi nan muna da su wanda suka yi graduates ɗin da sauransu, duk muna tare da su a Salfat. Wani baya son aikin ofis, sana'an hannun nan ne yake so. Shi kuma benefit ɗinsa a cikin ƙwaƙwalwanka yake. Duk inda ka zauna mutane za su ƙaru da kai. So ni ina ba wa mata shawara, zama ba abin yi Bai da fa'ida ko kaɗan. Mace dai ya kasance tana kowane irin sana'a, ba lallai sai ɗinkin ba ma. Za ta iya ta yi saka da sauransu da ma abin da ya shafi wani abu. Abin da nake yin nan ina jin daɗinsa a duk wani fanni, ko da in kin ga na yi canji, to na ga wani sabon abu ne da nake so mutane su koya, ba wanda na saba gani ba. Ko da yaushe ina intanet ina kallon menene ya fita sabo. Ina sauri sauri in zo makaranta in zo nuna wa ɗalibai ce yau ga abin da ya fita. So abin da dai muka ƙara yanzu a cikin harkar mu na makarantar nan shine yanzu mun ƙara event management, event decoration management, wedding planning da sauransu muka ƙara. Shi ma dai abun da ya shafi mata ne. Ni dai na fi ba da ƙarfi a duk abin da ya shafa sana'an da mace za ta yi, babu matsala a cikinsa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Amma kafin in sada ku da tauraruwar tamu, za mu je ɗan takaitaccen hutu, in muka dawo sai mu haɗu da ita.